أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه جهنم التي كنتم توعدون.
To, na Allah Maɗaukakin sarki sai kuma makafirai masu tambaya mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin. Yaushe ne alƙawalin na sasu ta zai zo inda an kasance gaskiya ake faɗa musu? To sai aka ce musu hazihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Wannan ita ce jahannama wadda kuka kasance ana muku wa'adinta. Ana muku alƙawali cewa idan ba ku bauta ma Allah ba za a sanya ku jahannama. Kuna ganin kamar ƙarya ce ake muku, ba a tayar da ku. To yau gashi kun waye gari a yinin kiyama. An ce musu wamtazul yawm ayyuhal mujrimun. Ku ɓangaren ku yi ku ɓangaren kan ku janye kanku a ɓangare ɗaya ya ku waɗanda suke mujrimai, kuma yadda kanku ‘yan ɓangare sun ɓangarantar da kansu gefe, kuma sai a ce musu ga jahannama can wadda kuka kasance ana muku wa'adi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake a littafin Tuhfatul Ahwazi a juz'i na 6, Annabi ya ce yi uta bi jahannama yawmal qiyama. Mutane suna tsaye a farfajiyar kiyama, ga bala'o'a da tashin hankula daban-daban, sai a zo da wutar jahannama laha 70,000 zimamin, tana da linzami ɗaiɗaiɗai har linzami 70,000. Ma'a kulli zimamin, tare da kowane linzami kuma 70,000 malik, akwai mala'iki 70,000. Kowane linzami mala'iki 70,000 yake riƙe da shi, sannan linzamin nan kuma linzami ɗaiɗaiɗai har linzami 70,000. Duk da haka ba su iya ɗauka wutan ba, ya jurrunaha, suna janye da ita, kamar an baka buhu ko wani abu wanda baka iya maka janyo shi. Mala'iki 70,000 sau 70,000, mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 su za su zo janye da wutar jahannama. Sannan ka dibi ƙiran mala'iku da take, ba irin ƙirar na adam ba ce. Mala'iki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi ya ɗauki duniyar ma ya jirkice ta. To har mala'iki biliyan 4 da mala'iki miliyan 900 suna jaye da wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari, ya ce haka ma wannan wuta ta jahannama rami ce. Yace wallahi da za a jefa dutse a cikin wutar jahannama, da zai iya ya kama tafiya ƙasa, yana tafiya ƙasa bai kai ƙarshen ƙasanta bai tsawon tafiya shekara 70. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin sunan nashi, hadisi na 2585. Imamu Muslim ya zo da kwatankwacin shi a hadisi na 2967 a ainihin sahih nashi. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune cikin sahabban shi wata rana, sai suka ji faduwar wani abu dim. Annabi ya ce shin ko kun san menene? Suka ce Allah shine mafi sani ko manzon Allah shine mafi sani. Ya ce to wani dutse ne aka jefa a cikin wutar jahannama shekara 70 da suka wuce, sai yanzu ya isa zuwa ga ƙasan wannan wuta. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, yake ba mu labari. Allah madaukakin sarki ya ce wa qudu hannasu wal hijara. Wannan wutar ta kiyama makamashinta su ne mutane da kuma duwar wasu. Ya ce to ga yadda bayani yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wasu duwatsu ne Allah Maɗaukakin sarki ya halitta daga wata tama, suna nan tsakanin sama da ƙasa. Kun ga ana koma zuwa ga wa'ancan comets ɗin ko da kuma asteroids da na taɓa faɗi, waɗanda suka ce malaman kimiyya suka ce sun bincika suna tsakanin sama da wannan ƙasar tamu tsawon tafiyar kilomita kusan miliyan 600. To.
To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce duwatsu ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya halitta yawma khalaqas samawati wal ard. Toran da ya halicci sammai da ƙasa. Fis sama'id dunya, suna cikin sama ta duniya. Yu'iddu halil kafirina, Allah madaukakin sarki ya tattalin waɗannan duwar watsun ne domin kafirai. Za a sanya su tare da kafirai a cikin wuta domin wuta ta riƙa narkasu. Wannan hadisi Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 2 shafi na 287. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin siffanta wannan wutar da yake yi, ya ce za a zo da wannan wutar yinin kiyama, ana isuwa da ita za ta fitar da anak, wasu wuyoyi. Wallahi kamar yadda ɗan adam yake da wuya haka take da wuya. Yace tana da idanuwa guda biyu da take kallo da su, idanu ne jawur waɗanda duniya babu abin da ya jan su. Tana da baƙar fuska wadda babu abin da ya muninta. Tana da baki wanda take magana da shi. Za ta kama kiran mutane, wane ɗan wane, wane ɗan wane, ta da uman adbara wa tawalla. Tana kiran wanda ya juya baya, ya ba da baya ƙi karɓan kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka za ta kama kiran mutane. Wallahi duk wanda ya ji wannan wutar ta kire sunan shi ya halaka, domin ba zai taɓa haɗuwa da rahamar Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fin nari hayyatun, inna fin nari hayyatin, wato cikin wuta akwai wasu macizai ka amsali a anaqil bukhut, kabrin waɗannan macizan kamar wuyan manyan raƙumma ne. Haka waɗannan macizan suke a cikin wuta. Yace talsa'u ihdahunna las'a, ɗaya daga cikinsu tana saran mutum, fayajidu hamwataha 70 harifan, tsawon shekaru 70 yana jin zafin saranta. Sannan ta saro kana shekaru 70 tsakaninka da ita, ta sara ba ta samu ba, za ka ji zafi da kuma dafin saranta. La haula wala quwwata illa billah. Yace kuma kunamin da suke cikin wannan wutar ta jahannama haka suke tamkar girman alfadari, sun fi jakunan mu girma na nan duniya. Haka girman kunamin yake na ainihin na cikin wuta. Za su riƙa saran ma'abutansu, kunama ta sara, maciji kuma ya sara. Ga nau'in azaba daban-daban. Suna cikin wutar za su nemi, ya Ubangiji, ƙishirwa, ƙishirwa muke ji, muna nema a bamu ruwa mu sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba su wasu ruwa waɗanda suke haɗe da jini da kuma ruwan ƙuraje da zufan ‘yan wuta. Za a tattarbato musu su, sai a ba su a ce su sha. Wani hadisi wanda a da'ifu Tirmizi da kuma da'ifu Ibn Majah, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya da'ifanta shi, sai dai kuma ya sake inganta shi a littafin Sahihul Jami. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ruwan da za a ɗauki guga ɗaya daga cikinsu a kawo saman duniya, da duk abin da ke cikin duniya ya ruɓe saboda warinsu, su za a ba su. La haula wala quwwata illa billah. Suna biɗan abinci, ko me za a ba su? Laisa lahum ta'amun illa min dari la yusminu wa la yughni min ju. Ba su da abinci face ƙayan nan irin wadda raƙumi ke ci, busasshiyar ƙayan nan danyi, ita kawai ce abincinsu. Lokacin da Annabi ke karanta wannan ayar, sai Abu Jahal ya ce ai, ya ce to ai raƙumi idan ya ci ƙayar ma ƙiba yake yi, don haka mu ma idan mun je wutan mun ci sai mu ƙiba. Sai Allah ya saukar da aya la yusminu wa la yughni min ju. Ba irin ƙayar duniya ba ce wannan, ba ta sa ƙiba kuma ba ta wadatarwa daga yunwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari, ya ce wanda ya fi kowa sassabcin azaba a cikin wuta, ya ce wani mutum ne, inna ahwana ahli nari azaba rajulun, wani mutum ne shine mafi sassabcin azaba daga cikin ‘yan wuta. Fi akhmasi qadamaihi jamratani, a cikin Ainihin ƙarƙashin ƙafafuwan shi, sol nashi inda ya taso shi ake kira akhmas, inda ƙarƙashin ƙafa inda ya rabu da ƙasa nan na ake kira akhmas. To ƙarƙashin akhmas saihi inda ya baro ƙasa daga ƙarƙashin ƙafafuwan shi, an aza mishi garwashi biyu na wuta. Ashe can gefe aka aje shi, can gefen wuta garwashi ne ƙwara biyu aka aza mishi, ya taka saman waɗannan garwashin, amma ya gali min huma dimaguhu, saboda tsananin zafin waɗannan garwashin guda biyu ƙwaƙwalwan shi tana tafasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan wuta a lokacin da suke cikin wannan wutan za su yi ta harguwa, za su yi ta harguwa, su yi ta harguwa. Su kiri ya Ubangiji kai muna rahama. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale su bai karɓa musu sai an shekarun duniya. Wallahi annabi yake ba da wannan labarin. Sai an shekarun da duniya ta yi sannan a karɓa musu. E duniya ba a yi muku wa'azi ba, kuka ki karɓawa? Ya Allah, a mayar da mu duniya domin mu gyara. Sai a ƙyale su kuma sai an maimaita shekarun da duniya ta yi sannan a karɓa musu. Cewa ai alƙawali ya gabata cewa wanda ya shiga wannan wutar shi kenan ba zai fita ba matsawan dai bai da imani. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma don ɗai jukkunan su su ji daɗin ɗanɗanar azaba, an suranta musu jukkunan su. Yace girman hauren ɗan wuta, girman hauren ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhud. Wallahi wannan har cikin Sahihul Bukhari yana nan rubuci. Ya kai girman dutsen Uhud. Dutsen Uhud kuma wallahi ya fi garin Sokoto South da Sokoto North girma. Sannan kaurin fatat, fa inna gilaza jildi ahadihim, annabi ya ce kaurin fatat ɗayansu kuma ya fi tsawon zira'i ɗaiɗaiɗai har zira'i 40. Shi ne kaurin fatarsu. An sanya musu wannan fatan ne domin su ji daɗin ɗanɗana azaba. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan fatan za a siffanta ta yadda za ta ɗanɗani azaba sosai, za a sanya mata hot receptors masu yawa. Ɗan zafi kaɗan ya ishe ta ta damu, balle kuma zafin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wutar da kuke hasawa a duniya juzu'i ɗaya ce daga cikin juzu'i 70 na wutan jahannama. Sai da aka ɗebe ta aka yi ta wanki ta a cikin gulabe, sa'an nan aka kawo mana ita. To ita ce fa muke jin ta musiba, ita ce muke ji fitina. Idan an yi gobara ba a bi, ba a shiga, idan duka zafin da kake ji ita ce. Ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ƴan uwa musulmi, babu musibar da ta kai wuta. To idan an jefa ƴan wuta a cikin wuta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata kurkuku da take cikin wuta. Wannan kurkukun ana kiranta Bulas, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambatawa. Samu littafin Sunan at-Tirmizi, mujallar na 6 na littafin Tuhfatul Ahwazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kiranta Bulas, ya ce nan ne ake ɗarme kangararru. Malaminka da kake biya makance yana aza ka bisa ga fahimtoci da ba na gari ba, da kuma wani shugabanka wanda yake aza ka a bisa wata mummunar fahimta. To a cikin wuta za ku yi baranta da juna. Istabarra allazina taba'u, istabara allazina tubi'u lil ladzina taba'u min allazina taba'u ko wara Awal azab. A lokacin da waɗanda aka bi, allazina tubi'u, waɗanda aka bi za su bara min allazina taba'u, ay min allazina taba'uhum, daga waɗanda suka bi su, alhali sun ga azaba. Shi ya Ubangiji, wallahi mu dai ba mu ce su bi mu ba, su suka ga dama suka bi mu, domin ga wane can da wane da wane da wane ustazan nan da ake madariya, su kuma ba su bi mu ba, ko ba mu yi musu komi ba. Wanda ya bi mu mu yi madalla da shi, wanda bai bi mu ba ko ba mu bige shi ba. Don haka su suka ga dama. Su kuma ƙananan su ce wallahi Ubangiji waɗannan su suka kabatar da mu. Rabbana inna tabi'ina sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangijinmu, mun bi manyanmu da shugabanninmu sai suka batar da mu akan hanya. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi.
Wal'anhum la'anan kabira. La haula wala quwwata illa billah. Su ce, ya Ubangijinmu, ga waɗanda muka bi nan, su ne manyanmu da kuma shugabanninmu suka batar da mu akan hanya. Da haka Ubangiji muka ba su linki biyu na azaba, azabar su sun ɓace da kuma azabar sun ɓatar da mu, kuma kai musu la'ana, la'ana wadda take mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta muna kamar yadda Qur'ani yake karantarwa, suna cikin wutar, menene abincinsu? Wata itaciya ce da ake kira shajaratu zaqqum, ita ce abincinsu. Wadda wannan itaciyar idan ta fitar da ‘ya'yanta, kamar in mangoro ce ta fitar da ɗan mangoronta, kanta kamar kan maciji yake. Ƙur'ani ya ce kamar kan shiɗanu ko? Kamar kan shayaɗin haka yake. Za a ɗibe su a basu da wasu ruwan zafi, super boiled water na wutan jahannama, masu tsananin wari, ya gunta kan, yana gunta kan, kan na mishi magana. Haka yake cin 'ya'yan itacen na wuta, yana kuma kurɓa waɗannan ruwan zafin. Idan ya zuba fuska duka gabaki ɗaya fatan goshin shi za ta naɗe ta faɗa a ciki. Akwai kuma nau'in wuta daban-daban, kowace wuta da abin da take harara. Akwai wutan da zuciya take kuna kawai, akwai wutar da goshi take kuna kawai, akwai wutar da kusayen jini take biya, duka inda jijiya take, makin jini ke ya riƙa gudana sai zan wuta ke gudana cikin jikinsu. Don haka ba ƙaramin azaba ba ce wallahi. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da ke tsakaninmu da Ubangijinmu. To shine Allah maɗaukakin sarki a yinin kiyama idan an wuce da wutar jahannama, mala'iku na janye da ita, sai ya faɗa ma gungun ‘yan wuta ce, hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Wannan ita ce jahannamar da kuka kasance a nemi muku wa'adinta, a nemi muku alƙawali kuna ƙaryatawa. Islahal yawma bima kuntum takfurun.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu wannan ita ce wutar da ake muku alƙawalinta a duniya, kuna ganin kamar ƙarya ce ake muku, kamar idan kun mutu ba a tayar da ku. To tunda yau gashi kun ganta, kuna marasa gaskiya waɗanda ba su imani da Allah ba, islauha, ku shiga a cikinta al-yawma, a wannan yinin. Islauha al-yawma, a wannan yinin ku shiga a cikin wannan wutar, babu makawa sai kun shiga, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa, kuna musu, kuna kuma kafirci a kan shi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka za a hori mala'iku a ce su kakkama su, su sanya su a cikin maruruwa. Wannan marin ɗanɗan sarƙan da ke ga mari, mun san sarƙa ko? Wadda ake ɗaure ɓarayi ko kuma 'yan gidan yari da ita. Ɗanɗan sarƙa guda 70 zira'an, tsawon zira'i 70 ne. Haka za a sanya su a cikin sarƙa duka a ɗaɗɗaure. Imamul Mufassiri na Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin shi yace kuma zira'in nan 70 ba da zira'in ɗan adam ba, yace bi zira'atil mala'ika, da zira'in mala'iku aka auna shi. To ya kasan tsawon hannun mala'iki ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah na da wani mala'iki daga cikin mala'ikun shi. Yace tsuntsu na tashi daga kafaɗan shi gabani ya kai zuwa ga kunnen shi sai ya yi fira na shekara 700. To nan da zira'in mala'iku ake awo ɗaya, biyu, uku, har zira'i 70 shine ɗan ɗan sarƙa ƙwara guda. A ɗarma shi da ɗan ɗa guda, a ɗarma shi haka za a yi har a haɗa sarƙan, sannan a ɗaura ɗan wuta ga baki ɗaya a tanke shi. Khuzuhu fagullu.
Allah Maɗaukakin sarki zai ce mala'iku ku kama shi, fagulluhu, ku sanya shi a cikin ƙuƙumi, thumma aljahima salluhu, sa'annan cikin wutar jahim ku jefa shi, ku ƙona shi, summa fi silsilatin, sa'annan cikin sarƙa, zar'uha sab'una zira'in ko zira'an, dan sarƙan nan guda yana matsayin sab'una zira'an, zira'i 70, fasluquhu, ku sanya shi a ciki. La haula wala quwwata illa billah. Haka za a jefa ɗan wuta a ciki yana ɗaɗɗarme a cikin sarƙoƙi. Sa'annan azabar kullum kuma hauhawa take yi, kullum gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau a cikin wuta. ‘Yan wuta na cikin wuta suna cewa ina ma dai a ce mutuwa ta zo, duka mu mutu ma mu huta. Sai kawai su ji an yi wani irin kira, ya ku ‘yan aljanna, ina ku ‘yan wuta. Su kashe kunne suna sauraro, to ga sauƙi ya zo fa, ku saurara, ba mamaki rahama ce. Sai a ce musu yau kuma an kashe mutuwa. Za a kama mutuwa a makure ta kamar rago, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari. A sa yuƙa a yanka ta. ‘Yan aljanna su ji daɗin da ba su taɓa ji ba, sun san da cewa za su dawwama a cikin aljanna kenan. Su kuma ‘yan wuta su ji ɓacin ran da ba su taɓa ji ba, sun san da cewa za su dawwama a cikin wutan. La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ce al-yawma naqtimu ala afwahihim, kuma a wannan rana ce ta kiyama za mu rufe akan bakunansu. Ba za a yadda da baki ya shaida ba, saboda baki da shi kai ƙarya a nan duniya. Idan aka ƙyale ka da shi a gobe kiyama kuma babu shakka za ka yi ƙarya. Don haka Allah zai rufe baki, ba za a ba baki damar ya yi magana ba. Wa zai yi magana? Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum. Hannuwa su suke magana. A ce kai hannu mai kai aikata, sai ce wallahi ya riƙa Qur'ani da ni a kullun safe, kuma zai yi alwala, har ma ga alamar alwala nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati ya'tuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min athar wudu. Yace al'ummata za su zo suna masu farar fuska, farfaron hannuwa da kafafuwa saboda alwala. Gaban da kake wankewa a lokacin alwala za su tashi yinin kiyama suna fari, suna masu walƙiya. Shine Abu Huraira ya ce to tunda haka ne, ashe ku bari in ƙara magabbaina na alwala tsawo. Idan ya tashi wanke hannu sai ya wanke ya kawo har ga kafaɗa, saboda me? Har kafaɗa shi ta yi fari. Idan ya wanke fuska har da wuya duka sai ya sawo a ciki. Idan ya wanke kafa sai ya kai har zuwa gwiwa. Almajirin shi Abu Hazim ya ce ya Aba Huraira, alwalan da Annabi ya karantar bata ishe ka ba? Ya ce ayya, ya ce da na san kana ganin na da ban yi ta ba. Ya ce ni ma kwaɗai ne ya ja ni na yi wannan alwalan. Annabi ya ce ƙawa tana kai ga mumini duk inda alwalan shi ke kai, kuma marin wuta bai taɓin inda alwala ta taɓa. Wallahi wuta ba ta iya ƙunan gaban da duk alwala ke taɓi. Wannan wurin an haramtar da shi ga wuta. La haula wala quwwata illa billah. To hannun zai ba da shaida alwala ake da ni, ai karatun Qur'ani, a riƙa Qur'ani da ni. Idan an zo sujuda har sai na gaji ina tarawa haka. Idan an zo wajen sallah dai ina sallah ake da ni, ayyuka alkhairi, kuma sadaka na ba da 1000 kaza rana kaza. Ranan Alhamis na ba da 10,000 an gina masallaci. Ranan Narba na ba da kaza an yi kaza. Ranar Juma'a na raba fada tsakanin masu gaba guda biyu. Ranan kaza na ɗauki bulo na aza an gina masallaci da ni, an gina gidan marayu da ni. Sai hannu ya riƙa ba da shaida ta ƙware. Idan mummuna hannu fa ne, sai ce wallahi ya Ubangiji bai aje komai da ni ba sai fasikanci. Akwai jaridan da na karanta, wai wani mutum ne har bugun gaba ake da shi, wai ya yi zina da mata ɗaya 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 har mata 500,000. Gashi an bugu ga jarida ga hoton shi yana labari har bugun gaba ake da shi. La haula wala quwwata illa billah. Sannan hannu ya ce ya Ubangiji ya ɗeba kuɗi wani lokaci zai bayar a gina masallaci kuma sai ya mayar bai basuwa ba, amma yana jin an kiɗa an ce ga shatan wane can kuma sai ɗiba ya ba da kuɗin. Ya yi ta kari wajen makiɗa da ni da makamantansu. Wallahi duka hannunka zai ba da shaida.
Ya faɗi duk abin da aka aikata. Wata shahadu arjuluhum dai su ne fa'ilai ko? Ƙafafuwansu su yi shaida, su ci ya Allah mu ke shaida don mu muka ɗauke shi muka kai shi har wurin, mu muka kai shi gidan giya, mu muka kai shi gidan mata, mu muka kai shi wuri kaza, mu muka kai shi wuri kaza, duka wurin ɓannar da ka je sai suka kai ka. Idan wurin alkhairi fa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashiril masha'ina, ya ce ka yi ma masu tafiya bishara fi zulumatin laili, a cikin sauran duhun dare, ilal masjid zuwa masallaci, binurin tamma yawmal qiyama, da haske wanda ke cikakke a yinin kiyama. Waɗanda lokacin sallar isha'i ya tako zuwa masallaci, lokacin subahim da yake akwai duhu ya tako zuwa masallaci, to kafafuwan za su yi shaidu su ce ga munan da mu ake zuwa masallaci. Wata rana ya Ubangiji zaina masallaci ma ya taka kaya, ya tsaya ya ɗebe, ya taka kwalba wani lokaci ya ɗebe. To yau ranar sakamako ta zo kuma za a biya shi takin ƙayar da kuma takin kwalba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka a lokacin ba baki ke magana ba, hannuwa suke magana, ƙafafuwa su yi shaida. Bayan sun gama shaida sai a saki baki, sai baki ya ce a'a, ko me yasa wai kuka yi magana? Ba ku bari ne magana ba. Sai su ce an tsokana rabbul alamin ko? Ubangijin talikai wanda shi ya halicce su kuma shi ke sa baki ma ya magana, sai ce kai baki, ubangijin da ke sa kai magana shi ya samu kai magana, shi ya ba mu iko. Don haka a daidai wannan yinin ba baki ke magana ba, ga masu magana. Hannuwa su yi magana, ƙafafuwa su yi shaida, bima kanu yaksibun, ga abin da suka kasance suna ainihin sana'antawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.